Wannan duk dabara ne, ba mu yadda ba. Tsari ne na arin gizo suke so a ci gaba da mutum ɗaya za ga ya je ya zauna ya rubuta ƙuri'u 30,000 ko 50,000 shi kaɗai.
Kwamar Nasir Kabir, kai ne sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC. Gashi kun rikita babban birnin tarayya Abuja da zanga-zanga kan dokar zaɓe da ake shirin yi wa garan bawul. Shin me ya kai ga kai wannan ruwa ranar haka?
To, kamar yadda muka sani ko kuma kamar yadda 'yan Najeriya suka sani mun faɗa, a maganar zanga-zanga magana ne wanda dama mun riga mun ba da wato wa'adi, mun kuma gaya wa gwamnatin tarayya, kuma mun gaya wa wato 'yan majalisu da su sani cewa ba za ta saɓu ba. Abin da aka saba 'yan Najeriya a baya a yi shi a batun sakamakon zaɓen nan, a yadda suka je za su yi dokoki suke maganan cewa za a ci gaba da abin da aka saba, muka ce ba zai yiwu ba. A ci gaba da batun tura saƙonni na wato ko kuma ce sakamakon zaɓe a na'urori. Wannan shine kaɗai zai kau da almundahana da wato babakere da ake 'yan Najeriya a batun zaɓe. Kuma wannan abin na mai tabbatar maka baya wuce nasaba da kulle-kulle da suke yi da ƙoƙarin ganin cewa sun shigar da wato dabaru irin nasu na ci gaba da magudin da aka saba a baya. To saboda haka mun ji hankalin 'yan majalisu su sani a talaka na nan a ƙauyuka da gidaje suna jiran su. Duk wanda ya ba daidai ba, yana gaya maka zai fuskanci fushin wato al'umma a zaɓe mai zuwa. Kuma yana mai tabbatar maka ba za mu sake ba, mu ƙyale ba. Kamar yadda ka gani, ƙungiyoyi ne na ƙwadago sama da 70 da wani abu, banda wato ƙungiyoyin farin hula da muke cewa civil societies, wanda sun fi wato sama da 100 da wani abu, da kuma a wato lauyoyinmu, duk muna nan. Kuma mun ce babu gudu babu ja da baya, sai an sauya wannan zalunci da majalisa take so ta yi.
Ba wa ganin cewar sun yi la'akari da yanayin intanet haka a ƙasar, cewar ba ko ina ba ne yankunan karkara haka za a iya samu idan lokacin zaɓen nan yayi, kar a zo a turo ta nan, kuma a gefe guda ma yaran nan fitinannu za su iya datse wannan na'urar su juya sakamakon wasu wuraren haka?
A me ya hana su ɗauko ƙwararru wanda tuntuni ake wannan maganan? An yi budget, an cire kuɗi akan duk wannan tsari. Me yasa yanzu za a zo a ce mana ba zai ba? Duk wani maganan cutse ko wani abu ganin dama ne. Ƙasashen da suka ci gaba, a gaya mana yadda ake cutse da wayannan ƙuri'u. Ai in aka yi tura ƙuri'an nan a maganar na'ura, akwai abin da muke cewa kuma analog ɗin, wanda wato manually ɗin, ai akwai takaddun. Saboda haka wannan duk dabara ne, ba mu yadda ba. Tsari ne na arin gizo suke so a ci gaba da mutum ɗaya za ga ya je ya zauna ya rubuta ƙuri'u 30,000 ko 50,000 shi kaɗai, wani ya je ya rubuto nashi a yaudari al'umma. Amma duk abin da aka ce maka ya shiga wato a intanet, ƙarya ne a ce mana za a wato yi tampering da shi. Inda gaske INEC ɗin take yi, in kuma ta tsaya ta kafa ta tsare, ai akwai wato ƙwararru wanda harkokinsu ne, a ba su mana kuma a saka ido. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma karkarar nan da suke magana, me iya hana a kai duk waɗannan na'urori a fara raba mutane? Ai da sauran lokaci, zaɓen da take kusan saura shekara. Saboda haka ai duk da sauran lokutan da za a yi wannan tsare-tsare.
Amma wasu alamu haka kuka gani cewar ana ƙoƙarin yin haram ba tun kan lokacin yayi?
Eh to, ba za mu fi gaya wa 'yan Najeriya ba a kafafen yatsa labarai, amma su wato zan ce maka su majalisun ai sun san me muke nufi, kuma su sun sani, kuma mu mun ga abin da muka gani. Don haka tun kan ma a kai lokacin muka ce mu ba mu yadda ba. Kada 'yan Najeriya su manta, an suka ga mun jajirce abu, to da alamun gaskiya. Nan da aka yi maganar subsidy, da muka ga zaluncin da aka shirya, mun fito mun ga 'yan Najeriya. Da aka ki biye mana, kaga yadda aka jefa 'yan Najeriya su wani abin nan, wani yanayi. Saboda haka kuma muna da hangen nesa, ko muna da masana wanda duk sun hango irin wannan ringizo da aka yi, ko ba za mu ƙyale ba. Doka ta ce a sauya. Kuma zancen da nake da kai ɗin nan, ita wannan wato kundin wato INEC ɗin nan, ko kuma ce ta hukumar zaɓe, ba wai ba mutane ba ne suka zauna suka yi, dan me ba za a zauna a gyara shi ba? To don haka ba za mu lamunta ba. Kuma kamar yadda muka gani, Allah ya saka wasu 'yan majalisun da suka gano abin da muke faɗa kuma suka yi burus da su ma tsarin da aka ɗauko. Kuma me isa shi wanda ya fito ya ce ai wannan abin yana shugabantan wannan hukuma aka dakatar da shi? Saboda akwai wata kullalliya ne da kuma wata shiririya, ko ba za mu ƙyale ba.